Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Jama'a sun fito titunan birnin Minneapolis na Amurka cikin tsananin sanyi, inda jami'an shige da fice suka harbe wani mutum a ranar Asabar. Iyalan Alex Pretti sun nemi a sanar da su hakikar abin da ya faru. Gwamnan, wato gwamnar New York Kathy Hochul, ta ce bayyana Mr. Pretti a matsayin hatsari ga jami'an shige da fice ƙarya ce zalla.
His killing reignites the deepening dispute.
Wakilin BBC ya ce kashe shi ya ƙara tsamin dangantaka tsakanin gwamnatin Trump da shugabancin Minnesota na jam'iyyar Democrat, wanda ke neman a janye jami'an shige da fice daga jihar. Tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya zargi gwamnatin Trump da bayar da bayanan da suke sha bamban da hujjojin da suka bayyana a bidiyo. Isra'ila ta ce tana bincike a wata makabartar Gaza don neman Ran Gvili, mutum na ƙarshe cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Ta ce dakarunta sun fara kai hari yankin Gaza da ke ƙarƙashin ikonta. Hamas ta ce dakarun Isra'ila na gudanar da bincike bisa bayanan da ta ba su game da inda za su samu Mr. Gvili. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam a Venezuela ta ce gwamnati ta saki fursunonin siyasa aƙalla 80 sakamakon matsin lamba daga Amurka. Shugaban ƙungiyar Foro Penal, wata ƙungiya mai sa ido kan fursunonin siyasa, ta ce tana tantance sunayen waɗanda aka sako. Venezuela ta sanar da sakin fursunonin siyasa sama da 400 tun a watan Disamba. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan adam sun ce adadin bai kai haka ba. To, kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Kenya da aka tsige, Rigathi Gachagua, ya yi zargin an yi yunƙurin kashe shi a coci. Yayin wani taron manema labarai ya ce yana zargin wata ƙungiya tare da 'yan sanda sun yi amfani da harsashai da kuma hayaki mai sa hawaye wajen kai hari a cocin. Ya kuma zargi shugaba William Ruto da bayar da umarnin harin. Hukumar 'yan sandan Kenya ta ce tana ci gaba da bincike. Tsohon ƙwararren ma'aikacin BBC kuma marubuci a India Mark Tully ya mutu yana da shekaru 90. Ya fara aiki da BBC a shekara ta 1960. Yana daga cikin 'yan jarida na farko da aka ba izinin shiga Bangladesh yayin yaƙin 'yancin ƙasar a shekara ta 1971. Rahotanninsa sun yi fice. A matsayinsa na wakilin BBC a Delhi, ya kawo rahotannin yaƙe-yaƙe da zanga-zanga da fari da kuma kisan gilla.
He stepped down in 1994 but remained in his beloved.
Wakiliyar BBC ta ce ya yi ritaya a shekara ta 1994, inda ya zamansa a India, ƙasar da yake ƙauna, ya kuma ci gaba da aiki a matsayin marubuci. Saboda ƙwarewarsa a aikin jarida ana kiransa da muryar India. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Mai juna biyu na da alfanu ko illa? To, na mika tambayar ka ga Dr. Tasiu Ibrahim, malami a tsangayar koyar da aikin likita a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma shugaban asibitin Opal da ke jihar Kaduna.
Lamari na cin goro ga mace ko mata masu juna biyu a lamari ne da ya shahara musamman a sashen Afirka ta Yamma, wanda yawanci sukan yi haka don ya yi taimako gare su musamman a laulayi da sukan samu a zangon farko yawanci na juna biyu, wanda wannan laulayi yakan zo musu da yawan tsitar da yawu ko kuma yawan amai da yawan kasala, wanda duba da haka sukan yi amfani da goro don ya taimaka musu wajen rage taruwar yawu da kuma bijirowar amai. To kuma daga cikin sinadarin da ke ciki a goro, musamman wannan sinadari na caffeine, yakan taimaka ya ɗan sa su ji ƙarfi.
To, kamar a likitance yaya kuke kallon cin goron da mata masu juna biyun suke yi? Shin akwai alfanu ne ko kuma akasin hakan?
To lallai bincike ya nuna cewa akwai yiwuwar illa ga ita mai juna biyun da kuma jaririn da take ɗauke da. Matuƙar ci na wannan goro ya wuce misali ko ya kai wani mataki da zai iya yi musu lahani. Wannan jariri yakan iya samun nakasu a haɓakar ƙwaƙwalwa da kuma raguwar nauyi da kuma Ƙaruwar haɗari na samun ɓarin cikin kanshi da kuma shiga naƙuda a lokacin da bai kai a shiga naƙuda ba a haihu. Duka waɗannan sukan iya zama illa ga jaririn da ake ɗauke da. Ga ita mai ɗauke da juna biyun, sabida sinadarai da suke ciki kamar yadda na faɗa irin su caffeine ɗin nan da za su iya sa bugawar zuciya ya ƙaru, wanda hakan kan iya haifar da hawan jini ga mai juna biyu, ya ƙara illar wannan matsala da akan iya samun jijjiga. Hakan kuma kan iya sa a rasa samun bacci. Rashin samun baccin zai iya sa samun fargaba haka da rashin natsuwa ga ita mai juna biyu. Sannan sanannen abu ne cin goro kan iya zafafa sinadaran da suke cikin ciki na acid, wanda hakan yakan iya sa abin da ake ce ma sosuwar zuciya ko ƙunar zuciya ko ulcer ko kuma heartburn.
To likita, kamar mene ya kamata a ce mata masu juna biyun suna yi musamman a watannin farko da sukan yi laulayin da har yake sa suna cin wannan goron?
Eh, abin da ya kamata a koda yaushe ita mai juna biyu duk yanayin da ta ji shine ta je asibiti. In ta je asibiti za ta ga likita ta yi bayani akan me take ji, kuma a likitance akwai gudunmawa da za a bata tun daga lamarin abin da ya kamata ta jibanta na cima ɗin da zai taimaka da kuma yanayin me za a iya bata na magunguna. Ko da ko ga bisa sabo abin da take yi, to za ta je gaban likita ta bayyana. In magoran ne za a duba iya yanayi da yawan adadin da take amfani da a rana, wanda in ya kai matakin da zai iya samar da illa a gare ta, duk likita zai fayyace ya yi bayani.
Na to likita, kamar a cikin sinadaran da suke cikin goron akwai waɗanda ake cewa kamar su ma suna cikin sigari. To kamar menene matsayin shan taba haka ga mace mai juna biyu?
Ai kusan gaba ɗaya a duniya ba wani abu ɗaya tilo da ɗan adam ke amfani da da yake da sinadarai masu cutarwa ga jikin ɗan adam kamar taba sigari. Akwai sinadaran da suke cikin goron da suna cikin taba, to amma akwai ninkin ba ninkin sinadarai masu illa da sun ma wuce wannan da suna cikin sigari. Don haka ita taba sigari gaba ɗaya haramun ce a lafiyance, ga bai ma kamata ko ba ta da juna biyu ma tana shan sigari ba, bai ma kamata duk 'yan adam ma suna shan sigari ba.
Dr. Tasiu Ibrahim kenan, likita da ke aiki a jihar Kaduna da ke Najeriya. Tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Umar Modibbo Wuro Burji da kuma Abubakar Siddiq Suleiman, waɗanda ke son a ba su tarihin yankin Greenland wanda Amurka ke son ƙwace ikonsa. To domin jin amsar wannan tambayar na gayyato abokin aiki na Ahmad Kabo Idris. Greenland, tsibiri mafi girma a duniya da ba nahiya ba, yana yankin Arctic mai tsananin sanyi. Yanki ne mai 'yanci da ke mulkin kansa ƙarƙashin masarautar Denmark. A yayin da Greenland ke iko da akasarin tsare-tsaren cikin gida, tsaro da harkokin ƙasashen waje na hannun Denmark. Yanki ne da ba shi da yawan al'umma, aƙalla mutum 57,000 ne ke rayuwa a tsibirin, akasarinsu 'yan asalin yankin. Aƙalla kashi 80 na yankin na lallaɓe ne da ƙanƙara, wanda ke nufin mafi yawan mazauna na zama ne a yankin kudu maso yammaci, ta inda babban birnin yankin Nuuk yake. Tattalin arzikin Greenland ya fi dogara ne kan kamun kifi, wanda shine kashi 90 na kayayyakin da ake fitarwa, yayin da tallafin da suke samu daga Denmark shine kusan kashi ɗaya cikin biyar na kuɗaɗen shigar Greenland. To Ahmad, ko mene yasa Trump ke son ƙwace Greenland ɗin?
Tun bayan dawowarsa kan mulki a watan Janairu, Trump ya sake bayyana sha'awarsa ta mallakar Greenland saboda a cewarsa yankin na zaune ne a wuri mai mahimmanci ga kuma arzikin ma'adanai. Tun da farko ya yi ta batun yiwuwar amfani da ƙarfin soji wajen ƙwace ikon tsibirin, wani abu da ya yi matuƙar baiwa Denmark mamaki, wadda ta kasance ƙawar ƙungiyar tsaro ta NATO da ke da alaƙa sosai da Washington. Trump ya ce kasancewar jiragen ruwan China da Rasha a kan ruwan yankin Arctic barazana ce. China da Rasha sun ƙarfafa ƙarfin sojansu a yankin Arctic a shekarun baya-bayan nan, a cewar wata takardar bincike da mujallar Arctic Institute ta wallafa, wanda hakan ya sa Amurka ke son nuna ƙarfinta a yankin. Tun a wa'adin mulkinsa na farko, Trump ya bayyana sha'awarsa ta sayan Greenland, sai dai gwamnatocin Denmark da Greenland sun yi watsi da shirin a 2019.
A shekarar 1867, bayan sayen jihar Alaska daga Rasha, sakataren harkokin wajen Amurka William H. Seward ya jagoranci wata tattaunawa ta sayen Greenland daga Denmark, amma ba su cimma matsaya ba. Haka zalika, a shekarar 1946, Amurka ta sake ta yin sayen yankin, inda ta ce za ta saya kan dala miliyan 100, aƙalla dala biliyan 1 da miliyan 200 a yanzu. Sai dai Denmark ta ƙi amincewa. Amurka na da ɗimbin arziki, sai dai an tabbatar mata cewa yankin Greenland ba na siyarwa ba ne. To Aisha, ko me yasa Greenland ke da mahimmanci?
Eto Ahmad, Amurka ta daɗe tana burin mallakar Greenland. Bayan sojojin Nazi na Jamus sun mamaye yankin da ake kira Jutland a Denmark a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, sai Amurka ta shiga Greenland, inda ta kafa sansanin soji da gidajen rediyo a yankin. Bayan yaƙin, dakarun Amurka ba su fice daga yankin ba. Har yanzu kuma Amurka na aiki a sansanin jiragen sama jannati na Pituffik Space Base. A wata yarjejeniya da aka kulla a shekarar 1951, Denmark ta baiwa Amurka babban matsayi a tsaron yankin Greenland, ciki har da ikon kafawa da kula da sansanonin soji. Greenland dai na ci gaba da janyo hankalin ƙasashen duniya saboda ɗimbin albarkatunta kamar uranium da iron da wasu ma'adinan ƙarƙashin ƙasa waɗanda masu fasahar haɗa wayoyin salula da talabijin ke amfani da su. A wasu yankunan Greenland ɗin kuma akwai ma'adanai kamar ruby da sapphire da zinare da albarkatun man fetur da iskar gas da sauransu.
Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa 'yan Greenland da dama na son samun 'yanci daga Denmark, sai dai ƙuri'un sun nuna cewa mutanen ba sa son zama wani ɓangare na Amurka. Duk da haka, Amurka za ta yi ƙoƙarin neman goyon bayan 'yan tsibirin ta hanyar samar musu da kuɗaɗe ko kuma alfanu na tattalin arziki a nan gaba. Donald Trump na son mallakar yankin Greenland, kuma fadar White House ta tabbatar da cewa duka zaɓin da ake da su suna ƙasa na mallakar yankin, ciki har da amfani da ƙarfin soji. Sai dai a ranar Larabar da ta gabata, a yayin da yake jawabi a taron tattalin arzikin duniya a Davos, Trump ɗin ya janye batun yin amfani da sojin, sai dai ya ce a gaggauta soma tattauna yadda za a mallaka mishi yankin. Dangantaka dai na ci gaba da tsami tsakanin ƙasashen Turai da Amurka, inda ake ta fito na fito tsakaninsu. Tun da farko, ya yi barazanar ƙaƙaba haraji ga duk ƙasar da ba ta goyon bayansa, sai dai daga bisani ya janye matakin, bayan su ma sun yi barazanar lafta masa harajin ramuwa.
To a gaishe da abokin aiki na Ahmad Kabo Idris da ya taimaka min wajen kawo muku tarihin yankin Greenland.